Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa dukkan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun yi imanin cewa ɗan wasa Mason Greenwood ya cancanci samun dama ta biyu a ƙungiyar saboda ba a same shi da laifi ba a gaban doka. Sai dai bai samu damar wanke sunansa ba a kotu bayan da aka yi watsi da tayin tuhumar da ake yi masa. Don haka, 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suna jin kamar ɗan wasan yana cikin wani rudani. Sun san cewa zai kasance a wani yanayi na musamman, amma a shirye suke su tallafa masa da ƙwarin gwiwa tare kuma da kare shi, in ji jaridar Sun Football. An bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe bai da burin komawa cikin tawagar ƙungiyar farko ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bayan rangadin da ƙungiyar ta yi a ƙasar Japan. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa yana mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ana ɗaukar kulab ɗin na ƙasar Sifaniya a matsayin hanyar fitarsa daga cikin halin da yake ciki a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar yadda jaridar Le Parisien ta bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta mika tayin euro miliyan 35 tare da garaɓasa ga ɗan wasa Folarin Balogun bayan ta rasa damar ɗaukar ɗan wasa Gianluca Scamacca, in ji jaridar Tutto Sport. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya Edson Alvarez ɗan ƙasar Uruguay. Yanzu dole ne ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta cimma yarjejeniya akan farashinsa da kulab ɗinsa na Ajax, in ji Romano. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi tayin euro miliyan 30 a kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace Michael Olise, in ji RMC Sport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax sun cimma yarjejeniya akan cinikin ɗan wasa Mohamed Kudus. Neman cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ya ci gaba tun a watan Yuli. Yanzu abin da ya rage shine amincewar ɗan wasan. Tayin kuɗin siyan ɗan wasa Kudus ya kai biyan euro miliyan 40, kamar yadda ɗan jarida David Ornstein ya rawaito. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba za ta tattauna batun siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Bernardo Silva a wannan bazarar ba. An bayyana cewa Manchester City ta sanar da ƙungiyoyin PSG da Barcelona cewa ba sa son buɗe tattaunawa akan siyar da ɗan wasa Bernardo Silva. Ƙungiyar za ta bashi tayin sabunta kwantiragi a cikin kwanaki masu zuwa, yayin da City za ta ba Bernardo Silva ƙarin albashi da doguwar yarjejeniyar kwantiragi. An bayyana cewa matsayin ɗan wasan zai kasance mai muhimmanci, amma kulab ɗin ya fito fili ya bayyana cewa ba shi da niyyar tattaunawa akan kowane kulab domin siyar da ɗan wasan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos Lyon yanzu tana gab da ɗaukar ɗan wasa Ainsley Maitland Niles akan canza wurin kyauta. An tabbatar da hakan kamar yadda podcast TBG ta rawaito. An ba wa ɗan wasan yarjejeniyar kwantiragin shekaru 4, tattaunawa tana tafiya zuwa mataki na ƙarshe. An bayyana cewa ɗan wasan zai koma ƙungiyar ne a matsayin kyauta bayan ya bi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a watan Yuni. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Randal Kolo Muani ka iya zama mabuɗin komawa ɗan wasa Kylian Mbappe zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A cewar jarida RMC Sport, Randal Kolo Muani ya nemi barin ƙungiyarsa ta Frankfurt a karan farko, kuma an danganta ɗan wasan da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Don haka idan ƙungiyar ta Faransa za ta iya siyan ɗan wasan mai shekaru 24, da yiwuwar ta siyar da ɗan wasa Kylian Mbappe ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan bazarar. PSG za su iya hanzarta tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid game da tafiyar ɗan wasa Mbappe, saboda tuni sun samu wanda zai maye gurbinsa, musamman idan sun kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasa Ousmane Dembele. A cewar Plenty Goal, Paris Saint-Germain sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Randal Kolo Muani domin komawa wasu ƙungiyar a wannan bazarar. A nan kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya ƙara saka sunan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Aurelien Tchouameni a jerin sunan 'yan wasan da yake so. A cewar jaridar Sport, Manchester United na tunanin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Tchouameni. Duk da haka, suna sanar da cewa ba za a iya siyar da ɗan wasan akan arha ba, kuma tattaunawa za ta kasance mai matuƙar shakku. An bayyana cewa tauraron ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, Sofyan Amrabat, yanzu shine babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, saboda suna shirye su biya fan miliyan 30 a kan neman siyan ɗan wasan. Har yanzu ba su gabatar da tayinsa a hukumance ba, amma suna tattaunawa da ƙungiyar ta Fiorentina. A cewar jaridar AS, ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ce kaɗai ƙungiyar da ke neman siyan ɗan wasa Joao Cancelo ɗan ƙasar Portugal ba. An bayyana cewa Cancelo yana samun tayi daga ƙungiyoyin Saudi Arabia. Rahoton ya bayyana cewa tayin maƙudan kuɗin Saudiyan Zai ba wa ɗan wasa Cancelo mamaki, wanda zai iya karkata hankalinsa zuwa gasar Saudi Pro League, amma an bayyana cewa kawo yanzu ɗan wasan ya fi karkata hankalinsa ga son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kammala siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford, Harry Amass. Jaridar Daily Mail ta ce ɗan wasan mai shekaru 16 ya ƙulla yarjejeniyar shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana sa ran matashin ɗan wasan zai kasance a cikin tawagar ƙasar Ingila ta gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 a ƙarshen wannan shekarar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Hugo Humanes. Humanes yana son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, in ji jaridar AS. Ɗan wasan mai shekaru 16 baya son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma yana buƙatar a bashi izinin barin ƙungiyar. Nan kuma wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Joao Felix shine kan gaba a jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take son mai gurbin ɗan wasan gaban ta Gabriel Jesus, wanda ya ji rauni. Raunin Gabriel Jesus zai iya tilastawa Arsenal shiga kasuwa, kamar yadda Football London ta rawaito. Joao Felix, wanda ya karkare rabin kakar wasan da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ana sa ran ɗan wasan gaban zai bar ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya a wannan bazarar. Duk da cewa Barcelona ce burinsa, Arsenal a halin yanzu ta saka ɗan wasan gaban domin mai gurbin ɗan wasan ta Jesus, wanda ke fama da raunin gwiwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba ta son ci gaba da aiki da ɗan wasa Neymar Junior. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ta yi watsi da ɗan wasan, kuma suna shirye su sayar da shi akan farashi mai kyau. An yi tayin Neymar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma kocin ƙungiyar Xavi Hernandez da tawagarsa sun bayyana cewa suna da shakku akan ingancin Neymar, saboda suna gudun matsala tare da ɗan wasan kada ya kawo musu rabuwar kan 'yan wasansu a cikin ɗakin sanya tufafin ƙungiyar, in ji jaridar MD. A ɓangaren sayar da datoci, datar Abubakar Sa'ad gangariya ce. Idan ka sayi datar Abubakar Sa'ad, sai ka manta a shefa wayarka da data take amfani. Ku zo mu ƙaru, kuma ku ƙaru. Domin idan muka sayar muku da datar mu, tabbas za ku yi hamdala da godiya. Abubakar Sa'ad ya ce a faɗa muku bayan 'yan kwanaki da aka ji yayi tsit. Hakan ya biyo bayan waɗansu gyare-gyare da yake yi domin daidaita hanyar da masu saye da sarin datocinsa za su ji daɗi. Yanzu fa komai ya dawo daidai, kuma tsarin fa ya fi na baya, domin an tanadarwa da kowa datar da za ta biya masa buƙatarsa. Abu na farko da za ku fara yi shine maza ku garzaya Play Store ku sauke application mai suna Abubakar Sa'ad Data. Kuna sauke application ɗin, maza ku yi wa kanku rajista a cikinsa. Za ku samu damar sayan data kowace iriya ce, za ku iya saya wa kanku. Bugu da ƙari, idan kuna da ra'ayi, za ku iya saya kuma ku sayar, domin kuma ku samu gwaggwabar ribar ku. Abubakar Sa'ad Data, maganar data ta ƙwarai kawai muke yi. Za ku iya tuntuɓar mu a lambar wayar mu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a WhatsApp a lambar waya 07038194487. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, Farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.